Jama'a masu kallon taron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Hausawa na wani karin magana inda suke cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Abin da ya sa muka kawo muku wannan karin magana, kamar yadda kuka sani, akwai masu fitowa suna kare mulkin tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. To a yau ne dai aka tsinci wani bidiyo inda yake magana da kanshi Mohamed Bazoum, inda wasu suka ɗauki maganar wannan tonon asiri ne da kanshi suke tona ma kansu asiri. Amma kafin mu cika ku da ɗumi dai, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, inda za mu sa muku cikakken bidiyon ku gani da idonku, inda Mohamed Bazoum yake fitowa yana cewa duk ayyukan da suka yi cikin ƙasa ba su suka yi shi ba, gudunmuwa ce ta Union European. Ma'ana dai Union European ƙungiya ce, ƙungiya ta ƙasashen Turawa masu magana da yaren Faransanci, ita ce ake ce ma Union European, inda Mohamed Bazoum yake zano duk wasu hanyoyi da suka yi cikin ƙasar Nijar, inda yake cewa gudunmuwa ce ta Union European. Ma'ana dai Union European ne suka gina wa'innan hanyoyin. Inda za ku ji wasu 'yan gwagwarmaya inda suke cewa to su kuɗin Nijar ɗin da ake samu a ina ake kai su? Ma'ana dai duk kuɗaɗen da Nijar take samu ina take kai wannan kuɗaɗen? Har suke dangantawa da cewa yau shekara guda da kama mulkin CNSP, amma gata babu gudunmuwar Turawa ko kaɗan, amma suna ci gaba da aiki a cikin ƙasarsu. To amma dai kafin mu cika ku da wannan ɗumi, bari mu sa muku bidiyon ku saurara da kunnenku, inda ake ce waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi. Za ku ji Mohamed Bazoum yana cewa duk ayyukan da suka yi, yana zano hanyoyika da suka yi a cikin ƙasar Nijar, inda wasu magoya bayan Mohamed Bazoum suke cewa ai Mohamed Bazoum ya ɗauko hanyar gyaran ƙasar Nijar ne. Sai gashi kuma a yau a cikin wani bidiyo da ya fito yana yawo a kafafen watsa labarai, Mohamed Bazoum in yana magana yana cewa duk wannan hanyoyi da suka yi gudunmuwa ce ta Union European. Kar dai ka manta, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin yana ba mu ƙwarin gwiwa na ganin kowane lokaci mun binciko muku bidiyoyi mun kawo muku su a wannan channel tamu mai albarka. A sha kallo lafiya.
Les salaires. Je vais dire que quand on dit que nous sommes souverains, on n'a qu'à l'être jusqu'au bout. Et en ce moment, il ne faut pas prendre les bourses qu'on vous donne qui ont été acquises justement par le concours des aides extérieures, ou ne pas prendre les salaires, ou ne pas marcher sur les routes. Je veux vous dire, toutes les routes que vous voyez ici sont des dons de l'Union européenne. Vous ne le savez pas, la route Niamey-Dosso, là, actuelle, c'est l'Union européenne. C'est un don du 10e FED. La route Niamey-Torodi, frontière Burkina, c'est un don de l'Union européenne, 10e FED. La route Tsernaoua-Madaoua, c'est un don de l'Union européenne, 10e FED. La route Madaoua-Guidan-Roumdji, c'est un don de l'Union européenne, 10e FED. La route Zinder-Guidimouni et Guidimouni-Moussari, c'est un
Na tsaye da su haka nan, hakan ɗin ma ya isa. Wanga na ɗaya daga cikin abin da muke ta fama, muke ta son mutane su fahimta. Wannan mutanen da suka zo suka yi shekara 10 suna riƙe da ƙasa, sun yi wasa da dukiyoyin al'umma, sun saci kuɗaɗe, sun ɓoye, kuma su zo yanzu suna nuna mutane cewa wai shekara 10 me suka yi ko sun yi wasu abubuwa. Wannan zalunci ne, babban zalunci. Saboda in kun lura zamaninsu suna samun ga basussukan da suke ɗaukowa, ga uranium da ake saida, ga zinariya, ga man fetur, ga gas, ga wane ne, ga tax, da komai na shigowa, ga su TVA inda suka laƙaba min mutane. To kuɗaɗen da ke shigowa na ƙasa me ake yi da su? Yau ga CNSP shekara ɗaya tana mulki, ba a ciwo bashi ba, amma an zamna an yi gine-gine. An tsatsara abubuwa, talaka na cin amfanin arzikin ƙasar shi, fannin lafiya, fannin abinci, fannin noma, fannin ko ina sun jefa tallafi.
To don haka ku gane, wanga mutanen da kuka ga sun fito suna ta a yaran gaba su da kunya, suna zagin shugaba, suna zagin laccizo, ƙarya ce. Ba dan ana zagin laccizo ba ne ba, asirinsu ne ake tona, ba sa so. Saboda in shugaba ne ake zagi. Muhammadu Isu ɗaya ne laccizo din Nijar. Muhammadu Isu ɗaya ne laccizo din Nijar. Kuna ina lokacin da Ɗan Bilki kumandan da su Mai Dalili da su sauran malamai irin na Najeriya da ministan cikin gidan na Najeriya Yusuf Maitama da su hafsan sojojin Najeriya Christopher Musa da suka yi ta zagin Nijar, suka yi ta zagin Cani, zagi na uwa da uba. Ɗan Bilki kumandan ya ma Abdurrahman Tchiani zagi na uwa da uba. Mai Dalili haka ya kira shi arne, ya ba abin da bai kira Cani ba. Kuna ji Papu Hamza, kuna da kusanci da Mai Dalili, kuna da sanayya da Mai Dalili, in sirrin shi ne kun fi kowa sanin sirrin shi peut-être, amma ba mu ji ku ba a lokacin kun huto ku ce za ku kare martaba shugaban ƙasa kuma lacizon ƙasa. Abdurrahman Tchiani ya kai lacizo saboda me? Sai ga Muhammadu Isu ne za ku hito ku ce zagin nan bai da kyau, ba abin da muke faɗi ba ne ke takura muku zagin da muke. Kuma menene zagin? Cewa an ci kaza an yi kaza shine zagin fa. Kuma mun jefa ƙalubale, maka ce duk wanda tarayya ta aya, wanda tarayya ta tsuguna ta aya sha nonon tarayya, ba dan ba ne na iya bayar wanda kaman ikuwa ka banza ne ba, ya zo ya tunkare mu ya dakatar da abin da muke faɗi. In ya haifu ga uwashi ashi 24 muna saman live, wayoyin mu buɗe suke kowane lokaci. Ka zo, mu ba mu buloken ka kuma ba mu kin ɗauko ka. Ka zo ka kawo hujjojinka ko ka yi inkari, ka zubar da hujjojin da muke ajiyewa gaban mutane. Ba ka iya, sai dai kai ta wani kame kame, kai ka yi ƙarhi na, kai ba wari na ne ba, kai kaza. C'est pas l'âge qui compte. L'âge, ce n'est que le chiffre. C'est Nietzsche qui travaille. In ka yarda da taka, ka zo kawai. Muna da magoya baya da suke goyon bayan mu. Idan mu jahilai ne, to ya kamata ku ce su wa'annan magoya bayan mu da ke bayan mu. Mun yarda mu jahilai ne, amma a zo a ba mu ilimi, a karantar da mu akan abin da ba mu sani ba. Ka zo ka zamna, Papu Hamza, abin da duk muka zayyano ka buɗe shi ka ce ba a yi hakan ba. Sai magoya bayan mu su gane kan kuskure muke ko kan jahilci muke. In roƙon gafara muke, mu roƙi gafara. Amma in ba wannan ba, ba wani da zance da za ku zo mana da shi wanda zai gamshe mu. Wani kame kame, Papu Hamza, Muhammadu Isu baban shi ne, ba zai yi shi da ba. Ka taɓa gani a musulunce ma ɗaya na zo yana shaida ubanka? Ubanka shugaban ƙasa ne, ka bari talakan da yan malka su zo su ba da hujja akan shi, su yi shaida akan shi. Ba kai ba ne ɗan shi. Saboda rashin kunya ka hoto wai kai ne zaka kare shi wai akan yayi adalci ko bai adalci ba. Haba dan Allah. Muna jira ƙalubalen har yau ba mu janye shi ba. Wanda ya haihu ga uwa ta ya tako ya isko mu. Ko baga sharin duk inda suke su ga wannan bidiyo. Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine saƙo na mai girma General Abdulrahman Tchiani da Firaminister Ali Lamin Muhammad Zeine da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP zuwa ga al'umman Nijar gaba ɗaya. Wannan bayan Allah suna da manufa mai kyawu game da wannan ƙasa ta Nijar. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga a cikin lamurransu. Muna fatar abin da suka ƙudurta a cikin zuciyoyinsu na alkhairi, Allah ya tabbatar da shi ga ƙasar Nijar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farauta 'yan siyasa da suke haushi a cikin yanar gizo na TikTok sun zama karnan zangai. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare muna su da tsarewarsu. Wato, wannan shi ne abin da karnan farauta 'yan siyasa da uwayen gidansu Abbasu su ji al'amari na ci gaba ga ƙasar Nijar, su ga ana tausaya wa talakawa, su ga ana kawo wa ci gaba ga talakawa, sai suna ta ƙara ganin lalle mulkin nan tabbaci haƙiƙa yana ta nisanta gare su. Domin mi? Domin talakawa sun rige sun gane. Allah baya yin ka kaman makahu, ayyuka kawan makahu, ana fahimta. Ana nan da rana tsaka sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe maka idanunka ka koma ganin komi karkarkar. Shin akwai ranar da zaka gura Allah ya maida ka da makantakattan? To wannan shi na matsayin 'yan Nijar a yanzu wanga lokaci. Babu radda 'yan Nijar za su taɓa tunani a cikin rayukansu cewa su koma irin rayuwar baya. Domin ashe sun fahimci cewa akwai wata rayuwa wadda ba irin wagga rayuwa ba ta munafukai 'yan siyasa, ta cin amana talakawan Nijar, ta sai da ƙasar Nijar, ta cin mutuncin ƙasar Nijar. Kuma kun ji game da al'amari na abinci dai, to za a saye kuma za a aje shi a rumbun tsumi na ƙasa OPVN, za a sayar da shi lokacin da ya dace ga al'ummar Nijar waɗanda ba su da ƙarfi kuma a taimaka musu, kamar yadda kuka ji Prime Minister Ali Lamine Zeine ya yi bayani. Sa'an nan kuma game da sima, kun ji a nan yankin garin Tawa zai kamawa na jika 49. To Allah ya taimake su, Allah ya ɗaga tuta ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya taimaki waɗannan jagorori, Allah ka kare su, Allah ka taimake su da su da dukkan mambobin ainihin majalisar ceton ƙasa na CNSP da gubernar gubernar na jihohi da prefe-prefe na jihohi da ade-ade na jihohi. Allah ka taimake su, Allah ka tsare mana su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.